Aikin ƙasa nake, ba wanda ya isa ma aiki in ba ƙasa ba. Ni nan da kike gani na nan ɗan kishin ƙasa ne, ba abin da nake so kamar ƙasata.
Abin da na muku, akwai Sajan Garba.
Ai Sajan Garba na gida ne.
Fitacce ne.
Kware kuwa.
To yanzu zai dawo ya tsaro a da gida gida, bugu da ƙari matarsa kuma likita ce babba.
Ramatu ce ta yi wa yaro allura, tun da ta mai allura ba shi da lafiya.
Rikicewa nake yi wajen magungunan ne, sai ya dinga haɗe min.
In mutum ya zo ya ce miki kanki yana ciwo, a jikin kwalin zaki ga an yi haka, sai ki san maganin da zaki ba sa. Allura ko dama na gaya miki, duk inda kika ga tsoka ce ki tsira mai allura.
An gama.
A wace doka ce aka ce a hanya a ringa tare mutane a ce zirga-zirgar su ta yawa? Ni ba barauniya ba ce ba.
Saboda insecurity, zo ki koma gida. Ni ne na aika ki zo, ke baki da albarka, kuma ba kya neman albarka, kuma ba kya son ki yi albarka.
Da na maka me?
So kike aure ya mutu kenan, mahaifiyata ta ce in ban saki matata ba za ta tsina.
Kuɗi na ne an ɗauka an bani. 200 charges ina ce dai, Allah ya isa ban yafi ba.
Waye babanki a Northern Nigeria? Get out!
Ya ka anshe mun kuɗi kuma ka anshe mun.
Suspect ne kai, kan mutum na gani a cikin boot ɗin babur ɗinka.
Idan na kira wayar ka ɗauka, in na maka text ka buɗe ka gani kamar reply, amma in ba haka ba nan gaba har cikin gidan zan shiga.
Gidan matar ta?
Gidan matar taka har ciki.
Kun san gidan soja ba gidan wasa bane. A soldier is always a soldier.
Duk wani kwamanda da ka sani impersonation a ƙarƙashi na ike.
Ba ki ce komai ba, baiwa Allah, ya kamata ki ce wani abu.
To me kake so in ce? Bayan tun jiya ka ajiye ni nayi ta jiran ka, nayi ta kiran wayanka ka ki ɗagawa. Me kake so in ce to?
Tunda kika ga ban zo ba, ai kin san akwai kwakwaran uzuri, ya kamata ku dinga yin uzuri.
To uzurin me zan ma? Ai ya kamata a ce ko ma baka kira ni ba sai ka min text message. Tunda baka ɗaga ba ka zo ka ga miss call nawa, ai sai ka min message. Zan fahimce ka ai, amma babu message na kira baka ɗaga ba.
To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri yanzu komai ya wuce. Ki yi haƙuri, na yi kuskure.
Shikenan ya wuce.
Yawwa, ko ke fa haka nake so. To kar ki damu. Insha Allah alƙawarin da muka yi da ke nan da kwana 2 zai zo gare ki. Za ki same shi.
To, na gode. Allah ya kai mu.
To na gode. Sai an jima.
To.
Ya aka yi? Wallahi dai gaba ɗaya jikina gaba ɗaya a mace yake, wallahi jikina yayi la'asar. Ya za ina je gidanku aka ce mun ba nan, wai kina gidan yayanku.
Ba ta da lafiya ne. Laulayi take, shine na zo mata.
To, Allah ya bata lafiya. Ya jikin nata?
Da sauƙi.
Hai. An ce mijin yana Sokoto ko?
Eh, ya tafi Sokoto, ya ma kwana 2 a can.
To yanzu ya magana fitar tamu yau?
A yanzu fa fita ba za ta yiwu yau ba.
Saboda me?
Saboda yayata ba ta da lafiya.
To rashin lafiya abin da ba ke zaki ba ta lafiyar ba, tana kwance minti nawa ne mun dawo?
Amma da dole ta samu mai kula da ita.
Nan faɗan dinsha za mu je wajen wani aboki na, mu je mu dawo.
A'a, gaskiya dai sai dai a sa wani lokaci.
Wallahi ni ma kin sa min laulayin. Kai! Amma na gama shadulin fa.
Wallahi yaya, yanzu ma haka fa ba ta jin daɗi, kawai fitowa ne na ce mata yanzu nan zan dawo.
Hai, shikenan ba matsala.
Sai an jima.
Oh shit. Kai. Sa rai da ci ai shi yake kawo yunwa gayu.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka dai.
Ah, Ahmed, tashi lafiya.
Lafiya Alhamdulillah.
Ka gida. Kai ne na ji ana zaka auri Amina kowa dalin take kowa.
Amina kowa dalin.
Eh.
Eh, ni dai sunan wanda zan aura dai Amina.
Okay, to ita ce ai.
Okay.
Haba, ita ce. Kayan mu ce Amina, bari ka ji in gaya ma. Amina.
Dan tsaya, kaya kamayya. Wanki kake mata ko kuma a'a kaya kamayya kaya ban gane ba?
Wanki kuma? Ai ban yi kala da masu wanki ba. Ai yadda na ga ka fito a fice, ni ma na yi tunanin kai ma irina ne. Ai in an ce kaya, to Amina bari ka ji in baka labarin da baka sani baka sani yau.
Ina jin ka.
Duk wani gurin iskanci da ka sani, ai muna zuwa mu shana da ita mu saki. Mu ɓararraje. So bakwai tana yin ciki Amina. Ana zubar da shi. Ko ni na san wanda sai ka shana so uku ya mata ciki. Cikin ta bakwai, duk gurin wani iskanci muna zuwa da ita mu lafe mu je a yi iskanci da ita.
To barka ji na gaya ma, ka gama da tsaf. Duk wannan maganganun da kake ta inda suke shiga, to kaga ta nan suke fita. Kuma abin da nake so na gaya ma, kai waye nata? Kai waliyina ne? Idan za a aure ana zuwa a yi bincike. Ina da iyaye fa, ina da waliyai wanda za su je su yi bincike akan yarinya ba. Kuma ka zo kana gaya mun sai ka shana sai ka yi wane ne, to ko da ta yi ciki in so dubu ta yi aka zubar mata, to ni kuma zan aure ta.
A'a, ka san me yasa har na zo na same ka na gaya ma? Saboda kada ka aure ta ka riƙa ganin maza su ne ma layi kamar gidan mai. Dan ko mu ma za mu je mu samu albarkacin bakin mu.
Kai kuma asuwa, kai waye nata? Duk ranar da aka ce na aure ta, ta shiga gidana ko ƙofar gidana na ka zo wucewa ko wallahi sai na buge ka ko na kai ka wajen 'yan sanda. Da kanan wallahi har kotu sai mun je mun yi shari'a da kai. Kuma na shaida fuskar ka, duk inda ka shiga ba za ka ɓoye min ba. Za ku zo kawai dan zan auri yarinya ka ce kaza ka ce kaza, to sai me in ta yi sai me?
To bari
Ni dai ka zo ka gayawa, to na yadda in ma ta yi din a haka zan aure ta. Ni Ahmad hakan Allah da zan aure Amina.
Mun kai ta gurin baddi.
Ko
inda ka san ana baddi, yarinyar nan zuwa take. In fati ne za ta je ta yi abin da take so, ba inda ba ma kai ta. Saboda me shi yasa na gaya ma gaskiya, saboda kada a aure ta daga baya ka zo ka ce ga wani abu ya zo ya faru da auren ku, shi yasa na gaya ma. Kuma ko da kake cewa za ka ebo min yan sanda, ai ka san an yi ka tafi kasuwa.
Barka ji na gaya ma, dakata da Allah malam, dakata. Ai gwara ta ita iya fati ta je ko wajen banti, ko ba haka ba ne ba, wani baka san abin da yake yi ba, wani abin da yake ya ninninka wannan. Kai ƙarshe laifin da kake yi ya fi laifin da ka zo kana cewa ka ne mata shari cewa tana yi. Ƙarshe in an bincike ka wallahi ba wanda in wani ma ya ganka sai ya canja hanya.
Gaskiya kai na ga alamar ba za ka fita ba, ciki ne kai.
Na so na ɗora ka a layi, na ganka gaye iri na, ashe kai ma ba gaye ba ne. Kayan mu ce, mu dai mun ja abin da muka ja kawai, mu na yi nan tunda ba ka ɗauka.
Ai in dai fita irin taka ce, wa zauna inda nake. Wayewa in dai ba ta addini.
To ya kike, ya gida, ya jin daɗi?
Lafiya kalau.
Kin gani na zo da ƙafata. To gudun karar abin da ya faru a baya ya sake faruwa ne, shi yasa na zo da ƙafata in sanar miki. Saƙon da na ce miki zai zo jibin nan, to abin gaskiya bai samu ba. To amma insha Allahu ki kwantar da hankalinki, zan samu miki da shi insha Allahu, har ki damu. Insha Allahu daga yanzu zuwa koyaushe in dai ya sauka za a kawo miki shi insha Allahu.
Shikenan, babu damuwa. Dama ai abin da ake so kenan, gaskiya da gaskiya. Abin da zai yiwu kawai shi zai yiwu, abin da bai zai yiwu ba kuma kar ka yi alkawari. Ba komai.
Na gode. Shi yasa nake ƙara son ki wallahi. Shi yasa nake ke ƙara burge ni a rayuwa.
Dan ko sallama ma ni ba zan yi a gidan nan ba.
Ga suna, ga gidan. Lafiya kuke nema ku shigo mana gida ko sallama babu?
Ke, ina uwarki? Uwarki na zo nema.
Ban gane ina uwata ba, ya za a yi ku shigo mana gida ba sallama?
Lafiya, me yake faruwa?
Ba komai, ka je za mu yi magana.
To shikenan, Allah ya kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hayaniyar me nake ji ne haka?
Inna lillahi a kanki.
Kin gansu da wasu marasa mutunci sun shigo gida, sun shigo mutane gida ko sallama babu.
Ke ki kiyayi bakinki, bakinki ya kiyaye ni in gaya miki. Kika yi
Ke dakata, ba gurinta na zo ba. Baiwa Allah, gurinki na zo.
To me ya faru?
Dan haka na zo in miki wani. Ba ke babu mijina. Na gaya miki, ki fita daga sabgarsa. Tun wuri tun kan dare ya miki, ki fita daga sabgar mijina. Saboda ba sa'an ki ba ne ba. Kin gani nan, ni ce uwar ƴaƴansa, duk waɗannan da ke ganin su riɗa riɗa tubarkalla masha Allah ƴaƴana ne. In ko ba haka ba, wallahi za ki gane shayi ruwa ne. Saboda zan iya ɗaga ki sama in nuna Allah idan fara ki da ƙasa. Ba ni da mutunci, na gaya miki. Dan ni rashin mutunci ga da sarai.
Haba yaya, ki kwantar da hankalinki. Wannan miji ko da Allah ya sa mun yi aure da shi, zan tarairaye shi, zan karɓe shi hannu bibbiyu, zan ba shi kulawa. Menene a ciki? Mu zo mu haɗa kanmu, mu zauna lafiya, ai ba wani abu ba ne ba. Au, wa'annan 'ya'yan dinnawa ne? To ai ba wani abu ba ne, ni sai in haɗa su gaba ɗaya ma da 'ya'yana duk in riƙe.
Dala yi mu shiru. Ƴaƴanki? Idan kika ƙara min magana sai na tsinka miki mari. Ƴaƴanki ƴaƴana ne zaki ce ƴaƴanki, me haɗi na da ke? Kuma kar ki ƙara ce min yaya, na gaya miki. Ba na so, saboda ni ba yayarki bace. Akan menene? Da gani na ki ce min yaya.
Hajiya, duk ke kika jawo mana wannan masifar. Gashi nan kin kawo mana ƴan hau cikin gida suna kai mana rashin mutunci. Ba zan rufe bakin ba, gayyar tsiya kawai.
Ke ki kiyaye mu, mama, wannan matar munafuka ce. Gashi har sunayen tana faɗan wani baba ya zo ya gaya mata wane ne wane ne, kin ga baba ya kwashe komai namu ya gama gaya mata ma za a tofe mu.
To uwarki ce munafuka, uwata ba munafuka bace ba.
Garaɓasa, garaɓasa, ciki lafiya, baka lafiya. Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take, babu maganar him ko ɓacin rai ka biya kuɗinka na zuwa umara ko aikin haji ka zo kana da ka sani. An tanadar muku accommodation ɗinku, an tanadar muku motar da za ta kai ku, ba maganar wani agent ya ɓata maka rai. Ciki lafiya, baka lafiya. ZZ Global Traveling and Tours, Muzdalifa Traveling and Tours a shirye take don jin daɗin ku, don jin daɗin kowa. Kar ku sake a baku labarin wannan garaɓasa. Wannan haka yake. Masu buƙatar adireshin mu, muna nan a jihar Kano, Zaria Road, number 23, Gadan Lado, daura da GT Bank. Sai kun zo, naku namu nasu na kowa. ZZ Global Traveling and Tours Limited, Muzdalifa Traveling and Tours, sai kun zo.
Malama kiyaye mu. Ke Jamila, ban ce in ana irin wannan abin ki daina magana ba. Jamila, na fa muku tarbiyya mai kyau. Kar in kuma jin bakin ki, ban gaya miki bana son irin wannan abun ba. Ku fa 'yan tarbiyya ne fa, kun fito daga gidan tarbiyya.
Na muku tarbiyya, mahaifinku ya muku tarbiyya, to kar in kuma jin bakinku. Kar in kuma jin bakinki. Ki min shiru.
Haka kazalika ƴaƴana ƴan tarbiyya ne. Don haka mijina ne, ki fita daga sabgarsa. Idan ko ba haka ba, na rantse da Allah ko idan kika bari na ƙara dawowa gidan nan ko, to wallahi wani abin za a yi ba wannan ba. Kin ji na gaya miki ban da lokacin.
Ku yi haƙuri.
Idan ke ƙarin magana sai na tsinka miki mari. Dan Allah tafi ki bani guri.
To, Ki yi haƙuri yaya, mijin Allah da zan tarere shi.
ku mu ce mu tafi. Kar ki ƙara ce min yaya, kada ki sake ce min yaya.
Ki yi haƙuri mu samu mu haɗa kanmu. Zan mai karɓa na musamman wallahi tallahi. Zan ba shi kulawa, ba wani abu ba ne, mu haɗa kanmu.
Ba laifin ki ba ne.
Duniyan ma nawa take. Kuma ni ina bala'in son sa, yana so na.
Ba laifin ki ba ne. La ilaha illallah. Ba laifin ki ba ne, laifinsa ne da ya zo ya zauna ya juya miki labari na. Kuma wallahi kama zan kama shi ne shi kansa, ba ma ke ba. Da Allah ku mu tafi, ni ba na son jin maganar su ma.
Ku yi haƙuri, ku gaida gida.
Ba za mu haƙura ba.
Kin ji ko Hajiya, duk ke kika janyo mana wannan gayyatsiyar. Wa'annan duk yanda aka yi ba 'yan gidan tarbiyya ba ne ba.
To ya zan yi? Mutumin nan yana so na, ina son shi. Kuma yanzu tsakani da Allah Jamila, ku ba abin alfahari ba ne a ce uwarku ta yi aure?
Kin ga Hajiya, ki haƙura da auren nan, saboda auren nan ba abin da yake cikin sa in ba bala'i da masifa ba.
Gaskiya.
Me za a yi da haɗa iri da dangin tsiyan nan, ɗan dangin masifa, dangin bala'i? Gashi nan suna zuwa suna ɗaga mana hankali, kuma duk ke kika ja mana wannan masifar.
Gaskiya Jamila, ina son mutumin nan fa, yana so na. Kuma zama za mu yi na arziki, zaman lafiya.
Ai ko kina cikin tashin hankali.
To ku yi haƙuri mana.
Tunda kin taɓa wa kanki gayyar jaraba. Kina ganin su 'yan duniya ne 'ya'yan nan nashi, tijararru ne in gaya miki mama, kina ganin su. Ke kuma har da wani ba su haƙuri, wa'innan 'yan hauɗin ne za su haƙura?
Wallahi ina wajen a tsaye a zaune ma nake. Dan Allah ku hanzarta. Yamma na neman shiga, mun karɓi kuɗin mutumin nan, isa wuri dan Allah. Wayo sai kin zo shafa hodar.
Ka ji tsoron Allah. Ka tuna in babu nan akwai can, ranar da babu mai kwatarka daga kai sai kai sai halinka. Yanzu ka zo ka zauna a nan gurin kana buga waya, kana kiran 'ya'yan mutane kana cewa an kama otal. Wannan fa aikata fasadi ne fa. Kana tunanin lahira kuwa, kana tunanin kabari, me kake nema a duniya? Iyaye ne fa suka haife ka. Baka tunanin yanzu duk irin waɗannan abubuwan da kake kana ja iyayenka abin zagi a rayuwa, ko ba ruwanka kai? Na?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Allah mun tuba. Allah ka karɓi tuban mu, astaghfirullah. Me kake so ka faɗa? Na ce me kake so ka faɗa?
Ni na gama duk abin da zan faɗa.
Bari ka ji in gaya maka. ‘Yan mata ne tamfatsa tamfatsa, luba luba, sharba sharba.
To ka ji tsoron Allah.
Mun yi magana da su, mun gama business, jira nake su zo yanzu, an kama hotel har guda shida.
To shikenan.
Kuma mun karɓi kuɗin su.
Gaskiya.
Zuwa muke buga za a kawai a kwashi.
To ka je ba matsala, kai ma za a kwashe ka a lahira. In dai ka kwashe su ka je ka kai 'ya'yan mutane aka yi abin da aka ga dama da su, za ka je lahira kai ma za a kwashe ka.
Aljanna fa ta mai rabo ce. Kuma allura cikin ruwa.
A'a.
Ba ka da rabo, ba da rabo sai Allah ya
Wallahi aljanna ba ta mai rabo ba ce, ta mai aiki ce. Wallahi sai ka yi aiki. Yanzu misali zan ma, ka tafi yanzu inda ake raba sojoji kuɗi ko 'yan sanda albashi, ba kai aikin komai ba, kai ba hukuma ba, a ce a baka albashi. Don haka aljanna ta mai rabo ce wallahi.
Haka ne. Amma dai jikina bai sanyi ba. Business yanzu na fara. Allah ka yafe mana zunubanmu.
To shikenan.
Allah ka yafe mana.
To shi.
Eh, yaya.
A shikenan.
2000 za ka ban akwai.
2000 ta me?
A'a wai.
To ai dan lalacewa ta kai in baka kuɗi. Ai ni ban yi wannan lalacewa.
Akwai baka taimako?
Ban san inda ake taimakon ba. In je in sai butoci a masallaci in ajiye mana.
Kaga kaka ga yin magana ba mutunci gare ni ba.
To rashin kunyan ne.
Wallahi ban ki yanzu. Mun raba abin hali da kai ba.
To mu raba, tsoron ka nake ji. Na fi ka rashin mutunci. Ka mai da kanka mace.
Eh mana. Ba na son a taɓa. Wayo dukiyar Fulani. Ba na son a taɓa dukiyar Fulani.
To shikenan ka je.
Ba na Ka taɓa Allah ya isa.
Ka je Allah ya shirye ka. To shikenan ka je. Ni kuma in ban maka komai ba, ni kuma in ban maka komai ba kai min sharri. Ka je za mu haɗu a ranar zullu wala zulli.
Nan me ka taɓa?
Rigar ka na taɓa.
Nan ba fata. Wayo zai mun tsirara. Jama'a maza, maza ku ga ɗauki zai haike mini.
Haba ka taho mana. Kana tafiya kana ta wani jan jiki, ka shigo mana sai ka ce bakon gidan.
Ai kin san ni kai. Kin ce baya na ya tafiya ko?
Eh, tafiya sai nan da kwana 3 zai dawo. Ka zo mu shiga mana.
Kai.
Aikin san ni fa gidan nan da shi da ajali na duk faɗe na ɗauke su. Ga fushin Allah. Ga idan ta kace me ga na mutane. Ni fa shi yasa gaskiya ban da natsuwa sosai.
Dan Allah ka zo ka shiga.
Anya na shigo?
To shikenan. Ta faɗa maka magana, na ce maka babu matsala. Shi fitin da ya bar garin nan ma sai nan da kwana 3 zai dawo.
To shikenan ba matsala. Allah kawai da ɓaci rana mu je. Wallahi duk ban da nutsuwa.
Kawai ka taho, ba wani abu ai. Shigo.
Bari in gyara. Dan Allah ki mun masu kyau. Kun fara ma juyawa ne ai.
Juya ai miki ta baya.
Yayi kyau?
Hai, kin ga yadda kika yi kyau kuwa yayi saurayi. Tsaya in ƙara.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ma.
Wai sallama a'a. Kai. Lawan. Kai ne? Lafiya kalau. Yau sharabanka daga gidan nan.
Wallahi haji.
Kai ko zuwa ma gidan nan baka yi.
Mun na ga yaran ne duk sun tasa sun zama manya, dole mu daga kafa da shigowa gidan nan.
To kai banda abinka ina ruwanka, ba kannanka ba ne ba, ai sai ka riƙa shigowa.
Gashi ne wannan malam ne ya ce a kawo miki wai kwa ya ce bai. Ya gani ne a waje sun zo za su wuce da shi da wata mata a cikin mota, shi ne ce min gashi nan in kawo miki. Kwa ya ce bai.
Zan tambaye ka. Malam din ne da wata mata a cikin mota?
Zindime mai makon rantsatsiya, mata fara jajar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mace jajir. Wallahi za ta yi biyan ki ma.
Ki ji wai malam a gaban mota? Da mata fara? Wallahi lawan baya ƙarya. Wallahi baya ƙarya.
Taɓa hannu yake ji. Da na zura hannun ma aka miƙon 5,000 ɗin hannu na kamar an sa ƙanƙara.
AC kake nufi?
Ƙwarai ma kuwa.
Ta gidan masu kuɗi?
Jaji kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni tsoro na ma kar ta je ta fille a fille man kai ne, shi yasa da na ga malam a hakan nan.
Kwantar da hankalinka. Na gode, je kalawa. Je kana gode. Allah ya maka albarka. Kina ji? Ku je ku tsaya. Zainab tana gidan Ramatu ta tafi barka. Allah isa ka bata fice daga gidan nan ba. Ku ebo gyaluluwan ku. Ku zo mu je mu haɗu da ita mu tafi gidan. Ɗauko, ɗauko ni ma bari in ɗauko nawa. Ta! Ai wallahi ba za a sha ni basilla ba, ni za a yi wa iskanci? Wallahi ba da ni ba. Ta! Ba mota ba ko jirgin sama ne. Ka in can uban can. Ke kowanne takalmi ne ma zuba zan yi a kafata. Wai sun yi can to can din ku zo dai mu je mu fara kirawo Zainab ku taho. Ai ban ga ta zama ba. Ina.
Mu zo mu tafi ko sweetie saboda mu samu mu to. Ke Jamila, idan Ibrahim direba ya kawo kajin nan, ki raba shi bi rabi a soya su. Ragowa ki yi wa babanku farfesu, ki dan sa mai ɗan daddawa saboda kin ga yana son irin mai ɗan roma-roman nan.
A Jamila ta ɗan yi roma-roma.
Yawwa.
Malam, gurinka na zo. Kuɗin me ka bayar aje a kai min gida? 5,000 na menene ka bayar aje a kai min gida? Eh? Kana nan ka yi lunkuya cikin gidan nan eh? Gashi ka riƙa sa sababbin kaya. Mu ko kullum sai dai haɗin bauta. Rigar ka daban, wandon ka daban, hular ka duk gaba ɗaya daga nan gurin ta da gargaje. Eh? Amma idan aka zo gidan sai a ganka tsaf. To wallahi tallahi ka kiyaye ni kuɗin da ka bayar aje a kai min gida. Eh?
Kin gano?
Na dai tsaya.
To yau aka ɗaura min aure. Kuma kin san a ƙa'ida dai sai na yi kwana 3 ina tare da amaryata. Don haka ba za ku gani a gidanku ba sai an kwana 3. Domin haka ƙa'ida ta ajiye.
Wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba, ƙaryarka ta sha ƙarya. Na rantse da Allah sai ka sake ta yanzu yanzu nan kuma ka shige mu tafi. Waye san kai aure? Danginka ba sani ba, ni ban sani ba, ƴaƴanka ba sani ba. Sannan kuma ka zo ka ce wani kayi aure? To ni ban yarda da wannan auren da kai ba. Ban yarda da shi wallahi Allah.
To ai kun sani ku nafila ne. Farilla waɗanda suka jagoranci
Ɗaurin aure na da ke su suka jagoranci ɗaurin aure na da lobata masoyi. Eh. Don haka ni da Hajiya mutuka raba takalmin kaza.
Ai ku sai na raba mu. Wallahi baka isa ba. Yanzu yanzu nan ka sake ta. Ka sake ta ka shige mu tafi. Ni ce uwar ƴaƴanka, ga kuma ƴaƴanka na ego. Yanzu yanzu nan ka sake ta ka bar gidan nan.
Ku da aka taimaka wa mahaifin naku aka aure shi, yana fama a rama gashi nan kamar zai faɗi, zuwansa gidan na har ya tada koma ɗansa yayi ƙiba. Ai taimakon shi akai.
Ke ki fita daga ido na in rufe, minti nawa ne zan ɓaɓɓalla ki, guda nawa kike?
Kar ki kuma magana domin na gaya muku ko fa ƴaƴan tarbiyya ne. Kar ki kuma magana, na gaya miki.
Ni ma kuma nawa ƴaƴan tarbiyya ne, bari in baki labari. Ni ma nawa ƴaƴan tarbiyya ne.
Ko dai ƴaƴan tarmahaha.
Ko ma ƴaƴan me zaka ce sai ka sake ta, shige mu tafi.
Waye?
Kai!
Ni!
Kai fa!
Ni! Wallahi ƙarya ki ta sha ƙarya. Ina tare da Hajiya.
Haka ne soyayya.
Hajiya.
Na'am.
Mu tafi wajen shopping Mu
To mu je ko? To shikenan.
Eh?
Sweetie, mu je?
Mu tafi da Allah kin
Kuma ina ba inda za ku je. Ba inda za ka je. Ba za ka je ko ina ba sai ka sake ta. Sai ka sake ta. Ba za ka je ba. Ehe.
Da Allah ku tattara ku tafi da ita kan isko kai su ka da ita a nan.
Baba, saboda an jiga an baka kasha, yau haka kake kiran maman mu cewa iskokai ya kama ta?
Ƙwarai kuwa.
Baba, ka manta su waye mu a wajen ka?
Ya cuce ni. Faga wallahi ko kuka cuce ni, kuna kallon sa. Ana ci mun mutunci kuna kallon shi, na iya ci mun mutunci.
Mama, an jiƙa an shanye.
Tsakanina da ku Allah ya isa.
Sweetie, tana gane kan waya ko?
A ƙwarai kuwa.
Shikenan.
Kun gamu da azabar mu.
Mu tafi Hajiya.
Mu tafi ko?
Eh.
Shikenan, mu je shopping din.
Yawwa.
Jamila, ki masa dan Allah mai mutum ne dan yaji da dan daddawa ya ji.
Yawwa.
Sai kin ji ko?
Da Allah Jamila.
Allah ya muku albarka, sai mun dawo.
Yayi ɗan romo romo.
Zan zo muku da shawarma, kun ji?
Aikin ƙasa nake, ba wanda ya isa ma aiki in ba ƙasa ba. Ni nan da kike gani na nan ɗan kishin ƙasa ne, ba abin da nake so kamar ƙasa ta.
Abin da ya muku akwai Sajan Garba.
Ai Sajan Garba na gida ne.
Fitacce ne.
Kware kuwa.
To yanzu zai dawo ya mai tsaro a da gida-gida, bugu da ƙari matarsa kuma likita ce babba.
Ramatu ce ta yi wa yaro allura, tun da ta mai allura ba shi da lafiya.
Rikicewa nake yi wajen magungunan ne sai ya ringa haɗe min.
In mutum ya zo ya ce miki kanki yana ciwo, a jikin kwalin zaki ga an yi haka, sai ki san maganin da zaki ba sa allura. Ko dama na gaya miki duk inda kika ga tsoka ce ki tsira mai allura.
An gama.
A wace doka ce aka ce a hanya a ringa tare mutane a ce zirga-zirgar su ta yawa? Ni ba barauniya bace ba.
Saboda insecurity zo ki koma gida. Ni ne na aika ki zo, ke baki da albarka, kuma ba kya neman albarka, kuma ba kya son ki yi albarka.
Da na maka me?
So kike aure ya mutu kenan, mahaifiyata ta ce in ban saki matata ba za ta tsina.
Kuɗi na ne an ɗauka an bani. 200 charges ɗina ce dai, Allah ya isa ban yafi ba.
Waye babanki a Northern Nigeria? Get out!
Ya ka anshe mun kuɗi kuma ka anshe mun.
Suspect ne kai, kan mutum na gani a cikin boot ɗin babur ɗinka.
Idan na kira wayar ka ɗauka, in na maka text ka buɗe ka gani kamar reply, amma in ba haka ba nan gaba har cikin gidan zan shiga.
Gidan matar ta?
Gidan matar taka har ciki.
Kun san gidan soja ba gidan wasa bane. A soldier is always a soldier.
Duk wani kwamanda da ka sani impersonation a ƙarƙashi na ike.